Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da yau. A yau zan karanto muku wata shira ce tsakanin sahabbai da Muhammad Ahmad Suruna Mujahidin sallallahu alaihi wasallam wanda suke yi gabanin zauna wasu a majalisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa, kowa ya tambaye shi ɗaya bayan ɗaya wayanda suke zaune. Ya fara da Sayyidina Abubakar. Ya ce, ya siya Abubakar, me ka fi so a duniya? Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, zama a gabanka. Na biyu, kallonka. Na uku, ciyar da dukiyata domin ka. To, za mu fara da na Sayyidina Abubakar, in ya so gaba duk wanda aka rubuta baɗin za mu ji insha Allah. Za mu fara da na Sayyidina Abubakar. Ya ce, na farko, zama a gabanka. To, me zama a gabanka take nufi? Soyayyarsa ce take cinsa, wanda zama a gaban nan nasu shine yake bashi farin ciki da nutsuwa da samun salama. Wanda wannan abun yana tasiri matuƙa a cikin zuciyar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda. Sannan kallonsa kamar kallonka ne kai da kake neman abinci da shauransu. Kai ma daga nan ko daga ina ne kake za ka iya kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai ka saka a ranka kana ƙaunarsa fiye da komai, fiye da ahali, fiye da dukiya, fiye da rayuwarka. Sannan ciyar da dukiya, abinda ba mu gane ba yanzu, mutanenmu yanzu masu kuɗin mu suna tunanin idan ɗau dukiya ta na ciyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar abin ba zai dawo ba. To mu rinka koyi, dan na san ba za mu iya yin abin da sahabbai suka yi ba, amma mu yi koyi da manya-manyan sahabbai wanda suke iban dukiyarsu su komai a ce me kuka bari a gida, su ce mun bar masa Allah da manzan Allah. Kuma Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan a cikin gidan, dole ne za su kawo abin da za a ci. To jama'a, babu abin da ya kai soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daraja da girma da mukami. Idan kana so Allah ya karɓe ka, ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba'adin insha Allah za mu yi muku shi kuma wace irin tambaya aka yi wa Sayyidina Umar Faruku domin mu ƙaru. Mu ringa ɗauka a hankali saboda mu ƙaru, mu ni na ƙaru, ku ku ƙaru. Allah Ubangiji ka haɗa mu a cikin ladan kuma ka bar mu da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.